An ce ka ce.
Sa'o'i kaɗan da sanar da duniyan da 'yan kasuwar mai a Najeriya suka cewa sun hauro da mai akalla sama da lita miliyan 120 da ɗuriya. Kamfanin matatan mai na Dangote ya rungumo nan batu zuwa kotun da ya ce da Allah kotu ta haramta wa dukkanin 'yan kasuwa yunkurin shigo da mai daga ƙetare zuwa Najeriya da sauran bukatu. Tuni ma dai talaucin da ya tagayyar 'yan Najeriya na nuna cewa a maimakon lita miliyan 60 da ake sha kullum kwanan duniya, yanzu fa lita miliyan 4 kawai ake iya sha a Najeriya, da ke nuna cewa kusan kashi 90 da ɗoriya an daina shan man a Najeriya baki ɗaya.
Ganin tara-tara da ake ƙoƙarin yi wa hukumar hana zarmiya da waƙa cika tashi EFCC na cewa ba ta tsina na abin a zo a ga na sanadin kirkira ta ya sanya EFCC bara tana tabbatar da cewa ne magauta ne da take rara kakancin hanci da rashawa suke neman in mata walla. Da turma dai a ce wata tsohon gwamnan Kwara Ahmad dai ta rungume shi gaban kuliya bisa ƙarin zargi na naira miliyan 5,780,000.
Ganin yar galagalar gamsar junan da ake a cikin jam'iyyar PDP ya sa gwamnonin jam'iyyar PDP shirya wani taro a ranar Talata nan da suka ce su tattauna domin tabbatar da an tattake guri kafin taron jam'iyyar na ƙasa a ranar Alhamis, da nufin tabbatar da tunkuɗe dukkanin damuwa. Sai dai su ministocin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu sun fara zaman ɗarɗar ne tun bayan dawowar Tinubu da aka ce waɗanda yake gana da suna da nasaba na maganar zazzage ministocin da aka ce ya shirya tun kafin ya tafi hutu.
Da alamu dai gwamnonin jam'iyyar PDP suna ciyayyen ganin sun gurgure yunkurin taka takarar neman shugabancin kasa da 2027 na Wazirin Adamawa. Amma ita shalkwatar tsaro da dai take karin haske cewa bata zaɓi mai rikon mukamin hafsan sojin ƙasan ƙasan nan ba.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na An Ce Ka Ce wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Lawal Ikara ne za mu gabatar da shirin.
Ali Isa Beguwa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sanin da sake saduwa a cikin wani sabon shirin An Ce Ka Ce. Shirin Litinin na 3861. A daidai lokacin da ake shirin dungura zaɓe a jihar Ondo, an hangi shugaban jam'iyyar APC a tarayyar Najeriya Abdullahi Umar Ganduje na wani gani da gwamnonin kudu maso yammacin Najeriya, ya ce a gaya wa duniya cewa wannan yanki ranka ta kam zai koma hannun jam'iyyar APC ne. Da Ganduje ya ce ba a jihar Ondo kaɗai ba, duk wata jiha da ke hannun jam'iyyar PDP a yankin kudu maso yammacin Najeriya za a girgide ta ta dawo hannun jam'iyyar APC, da ya ce APC so take ta mamaye ko ina a wannan ƙasa. Kalaman Gandujan kuma na zuwa ne a dai lokacin da aka jam'iyyar PDP ta sauka tana mai sukuwar sanar da duniya cewa ai kalaman shi na nuna karfa-karfa da saka ƙarfi maimakon ba da damar dire zaɓe. Da cewar sakataren labaran jam'iyyar PDP a tare Najeriya Debo Olaguna, ba dole ne a gaya wa Ganduje cewa demokradiyya fa ba karfa-karfa ba ce, saboda haka al'umma sun dawo daga rakiyar jam'iyyar APC, ballantana a gaya wa duniya cewa wai za ta mamaye wani yanki a zaɓen wannan ƙasa. Game da maganar matsalar wutar lantarkin tare na da ake ta kwarmata kwarmatan cewa an rasa ta a mafi akasarin sassan ƙasar nan biyo bayan girgide wasu tuwasun wutar lantarkin kuwa, hukumar kula da wutar lantarkin tare na jaka tana gaya wa duniya cewa ai ƙasashen Togo da Nijar da Benin fa suna samun wuta sa'o'i 24, kuma Nigeria ce ke hankaɗa musu wutar saboda suna biya ba matsala baki ɗaya. Shugaban hukumar ta TCN Alhaji Sul Abdulaziz ya bule na gaya wata kafar talabijin a wata tattaunawa cewa gaske ne jamhuriyar Benin da Nijar da Togo tun kuɗa musu wuta ake sa'o'i 24 daga Nigeria, domin babu wasa wajen biyan kuɗin. Da ya ce idan ana so a gaya wa duniya gaskiya, yadda ake biyan kuɗin wutar lantarki a ƙetare fa Najeriya ba a iya biya, saboda har yanzu kuɗin wutar lantarki a Najeriya ya yi arha. Game da irin halin kuncin rayuwar da ake a Najeriya kuwa, ƙungiyar ma'aikatan jami'an tarayyar Najeriya da ba malamai ba ne suka bala suna gaya wa duniya cewa tura fa ta fara kai bangon da komai na iya faruwa idan gwamnatin Tinubu bata sauya salo ba. Shugaban ƙungiyar na ƙasa Dafta Makolo Hassan dai shi ya koro nan Bayani lokacin wani taro a babban birnin tare Abuja da ya ce a gaskiyar magana hauhawar farashin mai a Najeriya na tsananin tsadar rayuwar da ya jefa jama'a cikin damuwa ko ta ko ina kowa na firgici ka iya tunzura 'yan Najeriya da zai tada tashin tashin, da ya ce wannan kuma wani abu ne da ya kamata gwamnatin Tinubu ta koma ta yi karatun ta nutsu, kada tura ta kai bangon da ba zai wa kowa daɗi ba. Ko da ke dai tuni kuma turar ta kai bango tsohon gwamnan babban bankin Najeriya Godwin Emefiele da ke fuskantar shari'a iri-iri a gaban kotun. Da wani rana aka ji ɗaya daga cikin shaidun da ke ba da shaida a kan shi, wanda kuma shi ya kula da ɓangaren siyo kayayyaki da ba da kwangila a babban bankin Najeriya. Ya bulla gaban kotu na gaya duniya cewa gaske lokacin Emefiele yana gwamnan babban bankin Najeriya, ya ba da kwangilar siyo motoci da kuɗin da aka lafta kuma aka hankaɗa wa kamfanonin da kamfanin Emefiele ne kawai ta bayan gida kawai aka ba su aikin kai tsaye.
Na Najeriya da ya hangi ɗaya daga cikin shaida kayan kwalbar da ke ba da shaida a kan zarge-zarge da EFCC take yi wa Godwin Emefiele, tsohon na bankin Najeriyawa da ya rina musu kuɗi. Cayi Godwin Emefiele fa kaga ta kanka. Bayani ya yi tiriyan tiriyan ne da Emefiele ya yi amfani da wasu kamfanoni ne guda biyu. Ya dinga sayo wasu motoci masu tarin zanarin sinkin kaya. Alhali kamfanonin nashi ne kawai ya su ɓalaja sakalaji. Cayi wayo Emefiele ba ka faɗi cewa dai laihin nan ka aikata kurum a yanke ma hukunci, domin dai babu fita yadda za ka fita. Irin wannan tara-tara da ake yi ma da zarge-zarge, in ma ka tsallake wannan ba za ka tsallake wancan ba. Dole dole a ƙarshen ƙarshe dai sai ka ji ka kwana. Kuma kurum ka tabbatar da cewa na fa ja na ƙwayam ɗin nan, kuma maganar tura kuɗi wa Najeriya na tura su. Na kuma ji abin da ya samu, kawai san yadda za a yi da ni walla. Amma dai irin wannan ya kakai ya kakai ɗauka ɗauka. Godwin Emefiele ba za ka sha ba duk yuku-yukun da za ka ci gaba da yi. Sai dai kawai ka ɓata wa kai lokaci, amma sai ka shiga sarƙa.
Daga wurin bikin rabon kayan roman demokradiyyar da ɗan majalisar wakilan tarayyar Najeriya da ke wakiltar Bakori da Ɗanja, Honorable Abdullahi Balaraba Dabai, ya ƙara gwangwaje al'umma shi kuwa al'ummar mazaɓar Bakori da Ɗanja da iyayen jam'iyyar PDP ne suka amfana da kekunan ɗinki da injinan ban ruwa da na markaɗe da kuma kayan walda. Inda a wurin wannan rabon kayan roman demokradiyya ne aka ji shugaban jam'iyyar PDP na jihar Katsinawa, Alhaji Nura Amadi Kurfi, ya tashi yana cewa.
Kamar yadda aka sani, ire-iren waɗannan ayyuka na alheri ba bakin abubuwa ba ne, musamman ga 'ya'yan jam'iyyar PDP. Muna alfahari da kasancewar har yau ɗinnan da muke magana, tsawon shekara kusan 9 rabon jam'iyyar PDP da shugabanci a wannan jiha tamu, amma har yanzu ayyuka na alheri da za a nuna a ɗaukacin faɗin wannan jiha wanda ya taimaki al'umma ko ya shafi jama'a ko ya taɓa al'umma, to har yanzu dai ba a kusa da ayyukan da jam'iyyar PDP ta yi a jihar Katsina ba. Muna alfahari da shugabancin marigayi Malam Umar Musa Yar'adua a wannan jihar tamu mai albarka, kuma muna da yaƙini da tabbacin cewa da izinin Allah, sanda duk jam'iyyar PDP ta samu dama ta sake komawa shugabanci a jihar Katsina, za mu dasa daga ayyukan alheri da jam'iyyar PDP ta saba yi a wannan jihar tamu mai albarka. Kamar yadda masu jawabai suka yi jawabi, dan majalisar tarayya na wannan mazaɓa ta Bakori da Danja na daga cikin 'ya'yan majalisar tarayya da jam'iyyar PDP ta riƙe da su a wannan jiha wanda ba su wuce biyu ba a iya sani na. Kamar yadda ake gani a zahiri, wannan al'amari ne wanda yake a fili, al'amari ne wanda yake dukkan al'ummar da ke wannan jiha, musamman wannan mazaɓa ta Bakori da Danja, shaida ne akan cewa jam'iyyar PDP ba ta gabatar da AB Dabai ba al'umma suka yi nadama a kan shi. Na ji jawabai da yawa waɗanda 'yan wannan mazaɓa, musamman shugabanni, suka bayyana irin ayyukan alherin da yake yi tsawon shekara ɗaya da wani abu da ya samu kanshi a matsayin ɗan majalisa. Wannan misalin da yake badawa to shine misali na sauran 'yan takarkarin jam'iyyar PDP idan Allah ya ba su dama. Kuma ina amfani da wannan dama in miƙa saƙo na godiya ta musamman Ga shi wannan ɗan majalisa, irin wannan ayyuka na alheri da yake yi, irin wannan ƙoƙari da yake yi wajen ganin cewa ya fidda 'ya'yan jam'iyyar PDP da jam'iyyar PDP kunya, musamman a wannan mazaɓa ta Bakori da Danja. Waɗannan abubuwa suna ƙara ba da ƙwarin gwiwa akan cewa ko gobe a gita daga a wannan jami'a mazaɓa Allah ya so ya. Jam'iyyar PDP ba ta da haufi. Ina da kyakkyawan fatan cewa wannan mazaɓa ta Bakori da Danja za ta sake ba jam'iyyar PDP dama, la'akari da irin waɗannan ayyuka na alheri da wakilanta suke gabatarwa. Mai girma ɗan majalisa, muna ƙara godiya a gare ka, muna kuma ƙara alfahari gare ka a matsayinmu na shugabanni na jam'iyya. Muna alfahari da kai a matsayinka na ɗan jam'iyyar PDP. Muna kuma ƙara yi maka fatan alheri, muna ƙara tabbatar maka da cikakken haɗin kai da goyon bayan jam'iyya da shugabannin jam'iyya tun daga mataki na jiha har zuwa mataki na mazaɓu in Allah ya so ya yarda.
Shugaban jam'iyyar PDP jihar Katsinawa, Alhaji Nura Ahmadi Kurfi kenan, lokacin da yake kwarfo bayanin abubuwan alasan barkan da masu kilan tare Najeriya Bako da Danja, Honorable Abdullahi Balaraba Dabai ke ta faman dabai bai al'ummar shi abubuwan alasan barkan. Da shugaban jam'iyyar PDP ya ce ko yanzu a buga, idan dai abin alasan barka ne, Dabai ya karɓu.
To sai dai daga shalkwatar hukumar hana zarmiya da waƙa cika tashi EFCC, kakakin ta Wilson Uwujaren da ya bulali ta nan. Yana karanta cewa fa magauta waɗanda muke ta fafura da zarge-zarge na cin hanci da rashawa, yanzu dai sun juyo haikan fafutuka suke na ganin sun jefa hukumar hana zarmiya da waƙa cika tashi EFCC a kwanar da suke cewa ba su ga dalili na kirkira ta ba, ya kamata dai a ce an ruguje ta. EFCC sun ta bakin wani Uwujaren ta ce abin da ya takaici a ce jihohi 16 su ɗinke suna faɗin cewa babu dalili na EFCC ta riƙa aiki a jihohinsu. Ta riƙa aiki a babban tare Abuja ne kurin, bai kamata ta zo wata jiha domin bibiyan ya aka aka kashe kuɗin jiha batun da dai ba kuɗin gwamnati tarayya da ta kafa ta ba ne. Sai dai EFCC sun ta bakin Wilson Uwujaren ba fa za ta daina ci gaba da bincike da take yi wa waɗanda take zargin sun da muka na al'umma ba. Domin dai za kama dai ta riga ta fafuri tsohon gwamna Abdulfatah Ahmad na Kwara, domin dai zarge-zarge da take da shi gare shi akan kuɗi naira miliyan 5,000 da miliyan 780 da EFCC take cewa dai ya bayyana ne domin ya yi bayani tiriyan tiriyan akan waɗannan kuɗaɗe. Karkashin zarge-zarge guda 14 ta ce tana yi marna cewa kuɗaɗen nan fa ya dadime su babu ka'ida ba. To sai dai daga batutuwa kan zaɓen ƙananan hukumomin jihar Kaduna da aka kammala kuwa, ɗan gwagwarmayar siyasa Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda ne da ya bulo yana yaba wa yadda gwamnan Malam Dr. Uba Sani ya gudanar da zaɓen gaskiya da adalci a jihar Kaduna. Da shi dai masu yaɗa jita-jita cewa an yi tashi hankali fa 'yan farfaganda ne.
Mai girma gwamna ya je ya yi zaɓensa a polling unit ɗinsa. Mutanen Kaduna sun fito sun ba shi goyon baya 100% ba tare da tashin hankali ba. Suna sai 2027 za mu yi maka halarci uwa inda kake mana halarci. Mutane suna cikin happy, ya yi zaɓensa lafiya, ya ƙare lafiya, babu wata matsala a wannan mazaɓa ta gwamna. Mata suna ayyiriri nanaye, yau ga gwamna ya zo ya jefa ƙuri'a tare da mu. Don haka idan ka ji an ce an yi rigima, zancen banza ne, ba rigimar da aka yi. Lami lafiya aka yi zaɓe. Don haka duk wannan magana labarin an yi tashin hankali ko an yi kisa ko wane ne, duk zancen banza ne, zancen wofi irin da 'yan siyasar da ba su samu nasara ba.
Duk waɗanda aka ringa yaɗawa a kafar yaɗa zumunta.
Kai ka san social media sharrin ta ina da yawan gaske. Social media ce ba za a zo a haɗa wannan da wannan a ce gashi, a haɗa wannan da wannan, zancen banza ne, saboda yara ne marasa aikin yi, sai su zo su zauna su creating din wani abu su posting ba gaira ba dalili, marasa aikin yi. Amma duk idan ka ji labari cewa an yi tashin hankali, an yi rigima a mazaɓar gwamna, duk zancen banza ne, ƙarya ne. Amma gwamna ya fito ya yi zaɓe lafiya, ya tashi lafiya, saboda magoya baya da ike da su. In ka ga irin cikar da aka yi, wallahi abin zai baka mamaki. Don haka maganar gaskiya, an yi zaɓe lafiya, an tashi lafiya a mazaɓar gwamna. Don haka wannan magana da kake ji duk labari na zancen banza ne waɗanda ba su da aikin yi suke ta posting. Kuma mun tabbata Uba Sani mutum ne.
Mai bin doka da oda, mutum ne wanda bai son tashin hankali, mutum ne wanda yake kishin al'ummarsa, yake kishin jihar Kaduna. Kuma Kaduna gari ne na mutane wayayyu, masu mutunci, masu kima.
Wasu daga cikin waɗanda aka tattauna da su, waɗanda suka gane wa idanunsu, suna kallon kamar wai jami'an tsaro ne suka yi haka domin kurum a yi amfani da hakan wajen cimma buri na tabbatar da ita nasarar jam'iyyar APC.
To, ai nasarar jam'iyyar APC dama a Kaduna ta tabbata, domin an samu gwamnan mai adalci. Don haka dama nasara ai tana tare da gwamnatin Uba Sani, domin yana wa al'umma aiki, yana yin abin da i dace. Mutanen Kaduna suna jin daɗin wannan gwamnati ta Uba Sani, domin suna ganin amma tsarin demokuraɗiyya, tunda aka fara demokuraɗiyya a Kaduna, ba su samu mutumin ɗan kishinsu, mai kishin 'ya'yansu, ma kishin jihar Kaduna ba irin Uba Sani. Don haka idan sun fito sun ce haka, wannan ba za ka hana 'yan adawa su faɗi duk abin da suke so ba. Don haka zaɓe a wajen Uba Sani sai an yi hairani za a ci zaɓe? Allah ya kiyaye, ba ɗabi'arsa ba ce. Duk kuma mutanen da yake tare da su ba su da wannan ɗabi'a. Don haka su ne suna ganin ba za su ci nasara ba, saboda babu wanda yake yin jama'iyyar PDP illa 'yan tashin hankali. Shi yasa kalilan ne waɗanda ba su da tashin hankali a cikinsu masu hankali, uwa inda na ambaci Mustala. Amma ina tabbatar maka zaɓen Kaduna, mutanen Kaduna sun nuna Uba Sani suke so, sun nuna APC suke ƙauna, sun nuna biyayya ga Uba Sani, sun nuna cewa Uba Sani ina biya musu buƙatar su birni da ƙauye. Don haka waɗannan waɗanda suka zo da wannan tashin hankalin ba za su yi tasiri ba. Kuma waɗanda ake ta interview da su akan haka, ka sani dama PDP dama tana da irin waɗannan 'yan koran. Ko yaya su fara duniya ga yanda aka yi, ga inda aka yi, amma zaɓe a jihar Kaduna an yi shi uwa inda kowace jiha take yi, kuma kowane mutum zai yi ƙoƙarin iga ya samu nasara a cikin zaɓe, a kowane irin zaɓe ne. To Uba Sani ya samu nasara, saboda wannan ya haifar da nasara ta Uba Sani a jihar Kaduna. Mutanen Kaduna sun gane cewa mutum ne mai kishin Kaduna, mutum ne mutumin kirki, mutum ne da bai son tashin hankali, mutum ne da yake son ci gaban mutanen jihar Kaduna da kuma Kaduna baki ɗaya.
Ɗan gwagwarmayar siyasa Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda kenan yake ba gwamnan Malam Dr. Uba Sani da ya ce zaɓe fa ya gudanar lami na bisa gaskiya da adalci a jihar Kaduna. Har ma yana ayyana cewa masu yaɗa jita-jita cewa fa an yi tashin hankali 'yan farfaganda siyasa ne.
To sai dai kuma na jihar Kaduna maganar zaɓen ƙananan hukumomi ce ta bar baya da ƙurar da aka ji daga cikin gaggan jam'iyyar PDP. Honorable Muhammad Dan Auta ya auko yana mai gaya wa duniya cewa ko ba komai dai Allah ya ƙara tabbatar da ƙaunar da ke tsakanin talakawa da 'yan jam'iyyar PDP. Da ya ce koma me aka yi dai al'ummar jihar Kaduna yanzu sun gane gaskiya.
Na zo ne domin mu yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya. Kuma duk ɗan jam'iyyar PDP ya ce alhamdulillahi, ba ma na jihar Kaduna ba, na ƙasa baki ɗaya.
Bayan ba ku ci zaɓen ba.
Ai dama Allah ma yana gaya mana cewa ba lallai ba ne ku samu abin da kuke so sai in ni na so. To mu mun so alkhairi, mun so jama'ar jihar Kaduna su samu sauƙi, jama'ar Kaduna sun ba mu goyon baya domin nemo ceto 'yanci da ƙangin bautar da suke ciki. Sai Allah ya ce a'a, mu ɗan dakata domin akwai istiraji. Duk mutumin da kaga Allah ya mai istiraji yana buga duk abun da yake so to ya ji tsoron ƙarshen sa. To shi yasa na ce mu ce alhamdulillah, ba ma bakin ciki. Duk ɗan jam'iyyar PDP ba wanda yake bakin ciki, domin jam'iyyar PDP a Najeriya ranka ta ba ta taɓa nuna tana ƙaunar al'umma ta, al'umma tana ƙaunar kanta kamar abin da ya faru a jihar Kaduna a zaɓen ƙananan hukumomi, Malam Isa.
Dalili ba.
Allah ya nuna cewa mu ɗinnan da muke tare da jama'a, muke son jama'a, muke ƙaunar jama'a, jama'a na tare da mu fiye da gwamnatin da take ci. Ta tabbata.
Amma ai gwamnatin suka zaɓa kuma.
A'a, ai ba su zaɓa ba, ba a ma yi zaɓe ba. Ai wannan fin ƙarfin da Allah ya bamu muka fi ƙarfin gwamnati da jama'a. Ai ba abin da za mu ce ma Allah sai godiya. Bari in zo in gaya maka cewa Allah ya nuna mana cewa Malam Nasiru waliyi ne akan Uba Sani. Na faɗa. Waliyi ne akan Uba Sani injini. Bisa dalilin da zan faɗa, duk da babu lokaci, amma zan faɗi guda biyu kacal. Na farko, duk abin da Malam Uba Sani ya faɗa akan ma Nasiru na da can cewa mutumin kirki ne, yayi kaza, yayi kaza, hatta ciyo bashi ya jagoranta ne saboda ba Nasiru zai kaza, zai kaza, ya faɗi kwalitinsa. Yau sai aka wayi gari Malam Uba Sani ya koma yana zungurin hancin ma Nasiru. To dan Allah, wacce za mu kama?
Waccan koko wannan da ya ɗaura ɗamarar faɗan da ya san ba zai iya ba. Kaga na farko kenan. Na biyu, Malam Nasiru ya gaya mana cewa ashe shi yana da tausayi, wanda zai zo bayansa sai ya fi su rashin tausayi. Malam Nasiru ya faɗa. Kaga Malam Nasiru ya faɗi gaskiya. Da haka ni Muhammad Dan Auta zan koma bayan rundunar Malam Nasiru in dinga cillo majaujawa, ina zabga ta cikin gwamnati. Ina tabbatar da Malam Uba Sani ya daina samun kowace irin alfarma daga gurin 'ya'yan jam'iyyar PDP. Ya sani cewa muna sanatoci guda uku, muna da reps masu nagari fiye da nasa, muna da state assembly, kuma na tabbatar yana da bukatu a gurin su, to bukatun ba za ta biya ba, domin mun tabbatar da cewa shi bai ƙaunar al'umma kamar yadda muke kaunarta, babu alfarma a gurin shi kamar inda aka yi mai alfarma. Saboda haka mu ma za mu rama, Malam Uba Sani, kuma yanzu zaka san mu, yanzu zaka ji mu, yanzu zaka san da suwa kake tafiya, yanzu zaka san 'ya'yan jam'iyyar PDP na jihar Kaduna. Za mu tabbatar ma da baka iya mulki ba, baka san mulki ba, baka iya siyasa ba. In ma cushe da magudi da murgudan kake so ka yi, ba irin wannan kiri da muzu.
Wato kayan nan bai muku daɗi ba?
A ina, ai daɗin ne yasa nake gaya maka wannan. Ai mun ji daɗin ne yasa nake gaya wa duniya.
Ji daɗin kayar da ku?
A ai ba kayar da mu akai ba, mun ma yi kokon ne, amma sa zare ne.
An ga ana daddangwala ƙuri'a.
A ana ka ce kun ga ana daddangwala ƙuri'a a guri ɗaya.
Ana nufin wai kaga aikin gwamna yayi zaɓe, wasu 'yan takara duk za ga zaɓe.
To Malam Isa, ni ina gurin har ƙarfe 3n dare, ba akwatin da ya fita, ba local government ɗin da aka yi illa guda biyar inda muka dakatar, muka ce sai an ba mu result na kansila da chairman. Ai kaji inda muka fi ƙarfin. Ku ba mu kaya intact, aje a zuba ma mutane, duk wanda suka zaɓa a bashi. Aka ce ba za a yi ba, saboda mai? Saboda jin tsoron ba za a zaɓe su ba.
Jigon jam'iyyar PDP Alhaji Muhammad Dan Auta kenan. Lokacin da ya auko yana auna awan ayyana irin abubuwan da suka faru a zaɓen ƙananan hukumomin jihar Kaduna da ya ce an buga bankaura, amma dai Allah ya ƙara bayyana gaskiya. Shi ma dai shugaban jam'iyyar PDP jihar Kaduna, Mr. Edward Fase Masha, ya gaya wa duniya cewa ai dama sun riga sun fahimci take-taken jam'iyyar APC, domin tun daga zaɓen cikin gida ma ba a zaɓen fidda gwani ba, shi yasa ranar zaɓen aka dinga turka-turka.
Matsayin mu dai guda ɗaya ne, wanda mun san cewa duk matakan da aka ɗauka tun ba yau ba da gwamnati nan bata nuna cewa tana so a yi zaɓe ba. Su ma sun fara nuna mana, tunda su a jami'ar ɗin su ma ba su zauna sun yi zaɓe ba, wanda za su fidda gwani a cikin su zai zama musu ɗan takarar su na ciyama. Sun siya fom da ɗaya suka ba kowa a local government. To kaga farin sun nuna kenan cewa ba zaɓe za a yi ba, za a yi nadi ne. Kuma mun yi zama da su, mun yi hira da su, mun nuna damuwanmu cewa akan kawo mana malaman zaɓe wanda su karɓa duka zaɓen da aka yi su ba da sakamako. Mun ce muna so mu sani su wane ne. An buɗe inda za a yi application, sun ki su buɗe wannan. Sai da muka yi press conference, sai bayan kwana ɗaya sai suka fara training ɗinsu. To duk waɗannan matakan da su doka ba su son ya yi zaɓe. Signing peace accord muka yi, suka ce mana a'a, kar mu damu. Ai dokan da su suke amfani da ita, wanda majalisar Kaduna ta yi, gwamna ya sa hannu, shine zaɓen da ya nuna cewa in an je mazaɓa za a yi zaɓe, a yi sanarwa wa ya samu mafi rinjaye. Daga nan kuma a koma ward collection center a yi a ba da sanarwa wa ya ci zaɓen kansila. In an tashi daga nan kuma a sake tattara duka zaɓuɓɓuka na mazaban, a je can local government a ga mana waye ya zama chairman. Ita ta wannan bayani shi ya sa ya gamshe mu har muka sa hannu a takardar da aka zo aka ce mu sa shi, mu nuna ce za mu zauna lafiya, ba za mu zama sun biyaya har da za a fara zaɓen a zo a kare. Amma abin da ya faru jiya, an kira mu PDP mu aiko da wakilanmu wanda za su zo su raka kayakin zaɓe, akwai su kowane a local government. Amma kafin lokacin in an zo akan nuna a kawo kayakin ne, a ce ga ɗaya, ga biyu, ga uku, akwai takardar da ya nuna duk kayakin da za a ɗauka. Wakilanmu sun ce ai babu takardan da za a sa zaɓen na ward da na local government. Aka ce a'a, ku tafi za a aika muku. Suka ce a'a, ba haka. To sha za aka yi har ƙarfe 3. Ƙarfe 3 kuma suka zo da police, aka kora mutanenmu, suka ɗauke motocinsu da 'yan sanda suka kai local government. Amma yanzu zan ga muku, ko da aka local government ɗin, ko yan jaridu ne kun mafi samun labaru fiye da mu. A cikin local government ɗin mu 23, za ku tambaya ku ji me ke faruwa a yanzu haka. Ai ba PDP ba da ƙauye suka fita suka ce kar a yi ko ba za a yi ba. Masu son dimokuraɗiyya ne. So a yanzu ɗin nan mun san duk abin da gwamnatin APC ta yi, ta yi aikin banza. In ma sun zo kuwa su hau sama ne su ba da sanarwa waye za su zama musu ciyamomi. Mun san cewa jama'a sun sani su ba su zaɓe su ba. Nadi aka yi gaba masu ce mana su sole administrator ya mafi.
Shugaban jam'iyyar PDP jihar Kaduna, Mr. Edward Pasi Masha kenan.
Lokacin da yake karin haske game da irin bankar da ya ce ya gani kiri da muzu gamar zaɓen kanin komi a jihar Kaduna. Da shugaban jam'iyyar PDP Honorable Edward Mashe ya ce abin da ya bayyana na zahiri shine gara ma a ce kantomi aka naɗa da a ce wai an fito ne don a yi zaɓe. Shi kuwa ɗan takarar gwamna har so biyu a jere a jam'iyyar PDP a jihar Kaduna da shi ya taka mata takarar gwamna a zaɓen da ya gabata, Honorable Isa Muhammad Ashir Kudan, cewa ya zama wajibi dai a kalli al'ummar jihar Kano da suka jajirce, a jinjina musu, a yi musu godiya tare da addu'a Allah ya kawo mafitar da ya ce kowa da ya ga irin kwaɓar da aka kwaɓa. Amma dai su al'ummar da suka jajirce suka tsaya tsayi irin na Amerika wajen ganin sun yi zaɓe aka hana su. Dole a yi musu godiya da bangajiyar da Honorable Isa Muhammad Ashir Kudan ya ce al'ummar jihar Kaduna sun cancanci godiya.
Jama'a, assalamu alaikum. Ina so in mika godiyata ta musamman ga al'umman jihar Kaduna na fitowansu da suka yi kwansu da kwarkwatansu don su kaɗa ƙuri'arsu a wannan zaɓe na ƙananan hukumomi da ya gabata. Duk da an samu cikas, an kuma hana su su jefa ƙuri'a saboda ƙarfin mulki, mu godiya za mu yi don duk abin da ya kamata ɗan jihar Kaduna mai kishi ya zo ya tabbatar da canji na alheri sun yi, sun yi nasu, su kuma gwamnati sun yi nasu, sun kuma bar mu Allah. Babu dalilin da zai sa a ce mun ja bakin mun shiru ba tare da mun zo mun jinjina musu, mun musu godiya na musamman na kan gudunmawa da suka bayar ba. A ƙara haƙuri, wannan ya nuna nasara daga tsoro da firgita da gwamnati suka yi abin da suka yi. Fatanmu Allah ya kai mu zaɓe na gaba, za mu ci gaba da jajircewa, kuma muna so mu tabbatar muku muna tare da ku, za mu ci gaba da baku goyon baya da yardan Allah sai an samu kyakkyawan canjin da za a samu canjin rayuwa, mu kori yunwa, mu kori talauci, mu kori wannan bala'i na tsadan mai da gwamnatin APC ta kawo mana. Za a ga magidanci ya ajiye motarsa ya koma yana hawa keke napep. Shinkafa ta 'yan ƙasa 95,000, shinkafa ta waje 125,000. To ina za mu tafi? Muna kakan da kaka yanzu yadda abinci gashi ya bayyana a ce babu sauƙi. Kai co, Ubangiji Allah ya ba mu iko, Allah ya ba mu ikon samun daman da al'umma za su samu sauƙi, kuma ya zaunar da Najeriya lafiya, ya zaunar da jihar Kaduna lafiya. Ko mai mutum ya yi kansa ya ma.
Ɗan takarar gwamnan jihar Kaduna har so biyu a jere cikin jam'iyyar PDP da ya taka mata takara a zaɓen da ya gabata a jihar Kaduna, Honorable Isa Muhammad Ashir Kudan kenan lokacin da yake aikiwa da saƙon godiya tare da jinjina ga al'ummar jihar Kaduna da suka jajirce dan ganin an yi zaɓen da ya ce gashi nan dai an kwaba abin da aka kwaba. Amma al'umma sun nuna jajircewa, kuma abin da ya bayyana shine al'umma sun gaji da abin da ke faruwa a gwamnatin wannan ƙasa. Wannan kuma bai hana gaggan jam'iyyar APC bayyana dan bayyana wa duniya cewa sun ji daɗin yadda aka yi zaɓe a jihar Kaduna, ba tare da an kashe ko da kiyashi ba, cikin zaman lafiyar da suka ce zaɓen kanin komin ya ƙara tabbatar da duniya cewa al'ummar jihar Kaduna sun waye ne. Honorable Mansur Zangon Aya, ɗaya daga cikin jigajigan jam'iyyar APC daga gidan siyasar Honorable Muhammad Bakar Mamadin karamar hukumar Igabi, kuma shine ma sakataren tsare-tsare na ƙungiyar magoya bayan gwamna Uba Sani jihar Kaduna da ake kira Uba Sani Media Forum, kuma shine mai taimakawa na musamman ga kwamishinan ƙananan hukumi akan kafafen labaru. Ya ce zaɓen da aka yi na ƙananan hukumi a jihar Kaduna dai sai godiya.
Da farko muna ma Allah godiya inda aka gabatar da zaɓen babu zagi, babu fada, babu duka, babu jin ciwo, ballantana kisa, Allah shi kiyaye, duka babu wannan. Zaɓen mu ya fita daban, kuma ya fi zaɓen Filato inganci, ya fi zaɓen Adamawa, ya fi zaɓen Bauchi, ya fi zaɓen Akwa Ibom, saboda yanda aka yi zaɓen wannan abin yana nuna mutane cewa mutanen jihar Kaduna suna ƙara wayewa, suna gane cewa su ƴan uwan juna ne, musulmi da Kirista.
Amma cewa ake ai ba ku kai kayan ba tukuna ma, balantana ai magana zaɓe.
Eh to, ai mu yanzu abin da muka gani za mu faɗa dole, tunda mu ko nan ƙaramar hukumar Igabi kaga mun ga jagororinmu sun fito sun sa ƙuri'a sun ɗaga, gashi na a social media, kamar shi Honorable Abubakar Mamadi, kowa ya ga yadda ya ɗaga ballot paper yayi zaɓe, kamar shi mai girma ciyama na ƙaramar hukuma Jabir yayi zaɓe. Duka akwai akwati na ƙofar gidan jagoran mu Honorable Yusuf Ibrahim Zailani, mutane sun zauna ana zaɓe. Akwai Right Honorable Ibrahim Barista Bello, shi ma ya fito. Dukkan manyan mutanen nan sun fito sun yi zaɓe, an gani, kuma a polling unit, kuma a akwatunan su suka yi zaɓe.
A wani abu masu wasu na korafin cewa 'yan jam'iyyar ku sun kasa yin murna, an ce an ci zaɓe amma ba a ga ana murna.
Eh, abinda shi wannan 'yan adawa suke faɗan wannan, kuma zaɓe Bai zama 100% ko Amerika aka yi shi sai ka ji irin wayannan korafe korafen. Kuma babban abin da muka gode ma Allah shine zaman lafiya da aka yi a jihar Kaduna, saboda sai da wannan zaman lafiya mai girma gwamna zai ci gaba da shimfiɗa wayannan titina da yake, sai da wannan zaman lafiya mai girma gwamna zai ci gaba da gina asibitocin da yake, sai da wannan zaman lafiya mai girma gwamna zai ci gaba da ɗabbaka har ɓangaren tsaro, sai da wannan zaman lafiya mai girma gwamna zai ci gaba da ƙarasa wa'innan manyan makarantu na koyon sana'a wanda ya kawo su a Three Senatorial Zone. So wannan zaman lafiya da aka yi zaɓe lafiya, ko sauro ba a kashe ba, amma in dai ba bayan an tashi zaɓe da daddare sauro ya damu wasu sun kashe shi, ba wanda ya kashe sauro a To an ce ne ai, kuma abin da ake cewa shine yan adawa za su dinga maganganu, ko da ruwa muka fada za su ce mun tada kura, amma zaɓe dai wanda aka yi, ka kalli kudancin Kaduna aka yi fito aka yi zaɓe, babu wani abu wanda za a ce na tashin hankali ko wani abu da sauransu.
Amma an ce wani ya rasu a kawo.
To muna godiya da shi mai girma gwamna, muna godiya a nan karamar hukumar Igabi da shi jagoran mu Right Honorable Yusuf Ibrahim Zailani, Right Honorable Abubakar Mamadi, Right Honorable Barista Ibrahim Bello da Commander Salisu D Bala Baban Halima, Right Honorable Barista Ibrahim Bello da Jabir Kamis shi ciyaman. Duka muna godiya gare su yanda suka yi awareness din mutane aka fito. Dama mutane Igabi masu ilimi ne, aka zo aka yi zaɓe. Kuma muna munna da samun wa'innan ciyamomi guda 23 da kansiloli 255, wanda yanzu mai girma gwamna dama ya kakkafa reshinan shi na aiki, kuma za su ɗaura ayyuka masu kyau daga inda wa'innan ciyamomi za su sauka, inda kuma suka yi kuskure ko hannun wa'incan bai kai ba, wa'innan sababbin insha Allah muna mutanen Kaduna albashir, aikin su zai kai, za a ci gaba da ganin aiki lungu da sako. Mai girma gona yana godiya da irin wannan haɗin kai da mutanen jihar Kaduna suke bashi. Mai girma kwamishinan ƙananan hukumi Honorable Sadimu Malega yana godiya da irin wannan zaɓe da aka yi lafiya. Babban abin shine zaman lafiya. In ka kalla ba an daɗe ba a samu gwamna wanda ya zo ya haɗa kan mutanen kudancin Kaduna da arewacin Kaduna ba, da musulmi da Kirista. Wa'innan 'yan takarar ma da aka da kudancin Kaduna, mutanen wajen ne suka fito da su yawanci suka ce ga 'yan takararsu. Mai girma gwamna ya tantance, aka tabbatar da 'yan takara ne masu kyau, wanda ko nan karamar hukumar Igabi misali, kaga shi Honorable Sani Abdul mutumin kirki ne, yayi kansila su biyu, wanda mutanen PDP su za su ba da labarin Sani Abdul, wanda suke ma'aikatan local government da wasu 'yan jam'iyyu.
Ɗaya daga cikin 'yan jam'iyyar APC daga gidan siyasar Honorable Abubakar Mamadin karamar hukumar Igabi, kuma mai taimakawa na musamman ga kwamishinan gano komi a jihar Kaduna akan ɓangaren kafafen labaru, Honorable Mansur Zangon Aya kenan. Lokacin da ya leƙo mai cewa a matsayin shi na sakataren tsare-tsare na ƙungiyar magoya bayan gwamna Uba Sani, wato Uba Sani Media Forum, ya zama wajibi ya gaya wa duniya cewa an yi zaɓe lafiya a jihar Kaduna, kuma shine babbar damuwa cewa ba a tada hankalin kowa ba.
To sai dai a gefe guda can daga fafutuka da madai ya kakai na buɗin shugabancin ƙasar na 2027 da ya zaka ake fafa goranta. Gwamnoni na PDP da dai alkalma ke nunar da cewa suna fafutuka na ganin sun yi tara-tara wurin kada Wazirin Adamawa neman shugabancin ƙasa a 2027, da fafutukansu na ganin su ɗauko Oye Makinde na Oye a matsayin ɗan takarar shugabancin ƙasa da ɗaya daga cikin Ahmadu Fintirin Adamawa ko Bala Muhammad na Bauchi domin su taka takarar neman mataimakin shugaban ƙasa a 2027 idan Jalla ya kai mu. Tuni dai rahotanni ke nunar da cewa ana ci gaba da sha talayi tsakanin gwamnonin da suke ganin cewa Wazirin Adamawa fa ya kamata ya jaye gefe ya bar su kawai su yi rawan gaban hantsi a neman shugabancin ƙasar a 2027, da alƙalin manke nuna da cewa ma daman bai janyo fa gwamnonin suna shirin tabbatar da ganin cewa bai kai bantan shi ba a 2027 ko da ya taka takarar. Shi kuwa Honorable Ya'u Musa na Kaka, tsohon shugaban karamar hukumar Birnin Gwari kuma ɗan takarar jam'iyyar PDP a neman shugabancin karamar hukumar ne bulla. Yana gode wa masoyan da suka ce sun yi mai ba don kuɗin shi ba da an tauye masa haƙƙinsa, amma dai dolen dole ne ya miƙa musu godiya da tabbatar musu da cewa a yi haƙuri.
Saƙona a wannan zaɓe da ba a yi ba na jiya, to ni ne ɗan takarar neman kujerar chairman a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP. To ga yadda abubuwa suka kasance a Birnin Gwari, ba a yi zaɓe ba, inda aka kamar an ajiye za a yi zaɓen a cikin tsakiyar Birnin Gwari, tashin hankali da tear gas da dukan jama'a da aka sa 'yan kadibe suka yi ta yi. Yanzu haka ma akwai wani malami yana asibiti, ba 'yan kadibe suka buge shi ba, amma cikin magoya bayan a APC ne. Ward biyar kuma da suke gabaci su kwata-kwata ma a nan cikin Kaduna aka shigo da akwatunan su daga Birnin Gwari, a guje aka zo aka jefa ƙuri'a. Da wannan ne nike kira ga magoya bayana 'Ya'yan jam'iyyar PDP da kuma waɗanda ba 'yan jam'iyyar ba ne suka shigo mu, ma'abuta hankali, musamman 'ya'yan jam'iyyar APC wanda suke ganin halin da Birnin Gwari take ciki, suka zo suka haɗu da mu, suka mara mana baya cewa to a yi haƙuri, a yi haƙuri. Muna godiya ƙwarai da gaske da yadda suka ba mu goyon baya. Ina alfahari da cewa gara da na shiga wannan a takara, domin abubuwan da suka faru sun ƙara min mutunci, kuma na auna kaina cewa mutane na gani na da kima.
Duk da ba kai gaci ba.
Duk da ba a kai gaci ba. An yi ralin da tun da aka kafa Birnin Gwari ba a yi shi ba, kuma mutane ne suka fito, ba ni ke ba da kuɗi ba. Mutane suka ji suka gani game da takarar nan. In kaga ayarin motoci, mutane ke da motocin suka zuba musu mai, haka babura. To kaga wannan abun godiya ne. To muna fata mutane za su yi haƙuri. Amma kuma tattare da wannan, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa idan kuka ga wani ƙazantaccen abu na faruwa a bayan ƙasa, to kar ku bari, ku yi amfani ko da hannunku ko da harshenku. To a nan za mu yi amfani da harshe, amma banda zagi irin na a ambaci sunan wani a yi mai a zage shi haka, ba irin wannan ba. Amfani da harshe shine a halas ne in an cutar da kai, ko da kai shugaba ne, to ka maida da addu'an Allah saka maka. Don haka ina kira da mutanen Birnin Gwari, musamman 'ya'yan jam'iyyar PDP da aka yi mana wannan zalunci, aka hana mu zaɓe, to a yi addu'a Allah Ubangiji ya saka mana. Wanda suka yi mana wannan, ko a cikin gwamnati suke, ko a cikin hukumar zaɓe suke, ko kuma masu goyon bayan hakan, to Ubangiji Allah ka saka mana, Allah ka wulakantar da su, Allah Ubangiji ka tozarta su, ka sa su mummunan rayuwa, kuma Ubangiji Allah ka sa su mummunan ƙarshe, domin in aka tafi a haka, wallahi tallahi za a hallaka al'umma. To ba daidai ba ne, gara mu roƙi Allah shi ma ya aiki a kansu don kar su ci gaba da wannan mugun aiki, mummunan aiki wanda za a zo saboda zaɓe a ce ma wani ya rasa ran shi, wasu rasa lafiyar jikin, an jefa mutane tear gas, an buge su, an hana su zama, mata na kuka, wata tana suma, ana zuba mata ruwa, an hana ta zaɓe na.
Ina gaskiyar zargi da aka ce ya fito daga waɗansu, musamman al'ummar ƙaramar hukumar ka ta Birnin Gwari, cewa kamar akwai kuɗaɗe da shi Gwamna Uba Sani ya baka mara musu baya?
To an To an faɗa man wannan, amma dai ga alama daga 'yan APC ya fito. Sun ce wai ai gwamna ya bani kuɗi, wasu ce miliyan 20, wasu ce miliyan 50. To ko dai mai gaske gaskiya al'amari, su ma za mu sa su cikin wannan addu'a domin sun zalunce ni. Su ma Allah ya bi man haƙi, Allah kuma ya wulakantar da su kamar yadda suke ƙoƙarin su wulaƙanta ni.
Ba gaskiyar magana.
Ai inda gaskiya na yi wannan, in gaskiya ne wannan addu'a ta dawo kaina. Mu ɗauka an bani miliyan 50, da miliyan 50 da mutuncin da nake da shi Birnin Gwari, wanne ne? Ai akwai shirme a cikin wannan.
Ɗan takarar neman shugabancin karamar hukumar Birnin Gwari jam'iyyar PDP, Honorable Musa na Kaka kenan. Yake kara cewa dolen dole godewa masoya da yadda suka yi mishi jafi ba don kuɗin shi ba. Daidai cewa an tauye haƙƙi a zaɓe, amma dai dolen dole tabbatar wa da al'umma cewa yana godiya.
Daga tsaunin tsare-tsarin tsatsefe matsalolin jam'iyyar PDP da suka rarraba kawunan ta kuwa, gwamnonin jam'iyyar PDP ne aka ce sun shirya domin wani taro a ranar Talata na babban birnin tare Abuja da aka ce taro ne da za a tattake guri da nufin saisaita taron da za a yi na ranar Alhamis a wannan mako, wanda kafin taron gwamnonin tarayyar Najeriya kuma ana sa rai su gana da tsohon shugaban jam'iyyar PDP kuma shugaban kwamitin sulhunta jam'iyyar, Mr. Olagunsoye Oyinlola, wanda gwamnonin jam'iyyar PDP za su saurari rahoton shi na sulhunta 'yan jam'iyyar da ya zaga Nigeria, ciki har da 'yan masa tare Najeriya da kwamitin ya gana da sun da aka ce duka dai za a yi tilawa ne a gaban ƙungiyar gwamnonin da za su sassaita al'amuran kafin taron ranar Alhamis da za a tattauna a tattake guri game da jam'iyyar ta riga ta dare gida biyun da kowa ke cewa shine shugaba. Darin da gargajewar jam'iyyar PDP da ake ta fama da shi a tarayya kuma na zuwa ne a daidai lokacin da aka hangi ministocin gwamnatin Tinubu sun fara zaman ɗarɗar biyo bayan dawowar Tinubu Najeriya, da aka ce dama hutun yana ɗauke da maganar sake sabula wasu ministoci a Najeriya da ake ganin sun gaza sun gajiya, kuma ana tsoron da zaran Tinubun ya dawo to komai fa na iya faruwa, da aka ce kwara Litinin ɗin nan fa an hangi wasu ministocin na zaman ɗarɗar biyo bayan ganin Hajiya Hadiza Bala Usman tana gani da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, da aka ce dama ita ce ta ba da rahoton kowane minista irin rawar da ya taka da wanda suka gajiya, da wasu ke ganin kawai da ta fita ne za a ji an zazzage ministocin, da wannan ya kawo zaman ɗarɗar da fargaba akan abin da ka iya biyo baya. Sai dai kuma koma me zai biyo baya, su 'yan Najeriya dai sun gama gani a kas biyo bayan irin azabar da suke sha a farashin mai da ya sa kiri da muzu da yawa suka aje motoci, kuma shan man ya ƙara kas. Wani rahoton hukumar gudanarwa ta kula da yadda ake saye da sayar da mai a Najeriya Ya bulle na gaya wa duniya cewa daga lokacin da gwamnatin Tinubu ta zo zuwa yanzu, abu na ta ƙara ƙas na adadin man da ake sha, domin ko a watan Ogustan wannan shekara an hangi 'yan Najeriya sun koma shan lita miliyan 4.5 kaɗai a maimakon lita miliyan 60 da ake sha kullum kwanan duniya a baya. Wanda wannan ke nuna cewa idan an raba shan man da 'yan Najeriya suke lokacin Buhari zuwa gida 10, to yanzu fa ko gida ɗaya ma ba a sha, gida tara an watsar. Kamar da dama rahotanni ke cewa mafi akasarin ma'aikata da masu motoci sun jingine motocin sun koma hawa ababen hawa, yayin da ma'aikatu da wasu hukumomin tarayya suka rage wa ma'aikata lokutan zuwa aiki saboda ba za ta yiwu albashin ya biya kuɗin zuwa aikin ba. Mai yiwuwa saukar adadin shan man a Najeriya kuma ya kawo rudani a ɓangaren masu harkar man. Da aka ji sa'o'i kaɗan da 'yan kasuwar mai ke gaya wa duniya cewa sun samu sun shigo da mai daga ƙetare zuwa Najeriya, aƙalla lita miliyan 123 zuwa wannan ƙasa. Sai kuma ga Dangote a wannan rana ta Litinin ya ruga zuwa gaban kotun da ya ce a dakatar da wannan 'yan kasuwa daga dukkan wani yunkuri da shigo da mai Najeriya. Na cewa Dangoten aiman da yake tacewa ya fi ƙarfin Najeriya ma. Wani rahoto daga iyakokin ruwan Najeriya da ya ce a ranar Lahadi ne aka ga waɗannan kamfanoni da masu 'yan kasuwa a Najeriya suna sauke mai akalla lita miliyan 123,400. Tare da tabbatar da duniya cewa za su ci gaba da shigo da man ne har su samu matsaya da Dangote. Idan sun ga man shi na cikin gida ya fi sauƙi, sai su ci gaba da sha, idan ko ba sauƙi su ci gaba da ƙetaro da shi daga ƙetaren. Da wannan kuma ya sa Dangote ya rungumi wannan batu zuwa gaban kotun a wannan rana. Yana mai gaya kotun cewa ta yi wa Allah ta dakatar da dukkanin 'yan kasuwar Najeriya da kuma kamfanin kamfato mai na tare Najeriya da yake ba da lasisi ga 'yan kasuwar da suka ƙetara ƙetare don shigo da mai Najeriya. Da wani a cewar Dangote ba ƙaramin ganganci ne ba, kuma ya saba wa dokar mai a Najeriya, wadda ta ba da damar ganin an sha mai a cikin gidan, da ya ce ai ina da isasshen mai, ya ma fi ƙarfin na cikin gida Najeriya da za a ce wai gashi nan an ba wasu dama su ketaro da shi. 'Yan kasuwa da Dangoten ya ayyana sunansa a ƙarar da ya shigar gaban kotun sun haɗa da kamfanin kamfato mai na ƙasa da AY Ashafa da AA Rano da kuma Matrix Petroleum da sauran kamfanonin da Dangoten ya ce a taka musu burki kawai don tabbatar da ba su turguɗe tsarin man wannan ƙasa ba. To sai dai mu da ke tsarin mu na tsamo sakonnin ku bai turguɗe ba, barubar abokin aiki Abdullahi Sama'ila na Riga domin ya karanto saƙon da kuka aike mana na wannan rana.
Sakon na farko ya fara ne da cewa APC kun ji kunya, ba a yi zaɓe ba dai a Zaria. Allah ya saka mana. Sakon Musa Fesalko ƙofar Kuyamba na Zaria. Sakon na gaba kuwa shi ma ya ce an ce ka ce ku faɗa gwamna Uba Sani irin shirin nashi kenan. Sako daga Musa Tela mai yasan dutsen Awai. Ado ɗan gani gidan wanzamai doka kudan ya ce shugabanni Allah ya baku iko riƙe talakawa. Yayin da mai wannan sako ya ce an ce ka ce ku mika mana saƙon tambaya ta ga gwamnan jihar Kaduna, wai shin zaɓe aka yi ko kantomomi ya naɗa, domin dai ba a yi zaɓe ba. Sakon Alhaji Abubakar Abbati Hunkuyi. To kuma dai za ku iya turo da sakonnin ku masu fa'ida ta wannan lamba 09075588057. Da fatan za a tsarkake bakin alƙalami kana turo saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na Riga. Sai dai kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matse madafin iko su gaba na shine kwanaki da ake keɓe za su yi akan madafin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana. Domin kuwa daga Litinin nan ma saura kwanaki 949 ne ga dukkanin masu muzuran matse marafin ikon siyo sallama daga kan kujerun da suke ganin sun dafe dindindin. Na ba za su wani arziki ba kiran yanku dawo gida ba tsiwo su da kan marafin iko ba, mutuwa ba ta yi wuju wujun wuju su da kan marafin da suke ganin sun dafen ba. Yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali San Fambe ɗauki aikakkiyar butacce wasiƙa Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
A huwanku dai hauro biyawa hauro biya, hauro biyawan hauro ya an gajiye da haɓɗayin ‘yan kware marko dalin hauro biyawa da su wuce hauro biyawa cikin tume duk da an yi wa ba hauro biye durin ma a iko ba hauro biye. Sai dai alakaran ma har dubin bibiya da daɗi shirin ba kwai ba ya yi sotal ko ya sotala. Hauro biya shugaba a zirwa jabolan da baya na RPC fa ya wuce ko daga turin na turi. Ya dabe gilisayin hauro biyawa da ci gaba da malaka'un hauro biyawa a zeta mabanta da barbari mai yara gai ga mai shiga da gajayya. Wasalam, ku huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutaccen wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasir Yakubu Birnin Yar ke shugaban tashar.
Da kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a taba domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na
An ce ka ce.